حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi 13 ga watan Jumada al'akhira a shekara ta 1435 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine 13 ga watan huɗu a shekara ta 2014 a lissafin miladiyya. A ci gaba da karatunmu na littafin Muktasar Minhaji Sunan Nabawiyya na Shekul Islam Ibn Taimiyya rahimahullahu ta'ala, a yau za mu tashi a darasinmu na 79 a wannan littafi. Haka ne ko? Za mu tashi alwajihu thalith, fuska ta uku daga cikin fuskokin da Malam Ibn Taimiyya ke mai da martani ga Ibn al-Mutahhar al-Hilli a da'awarsa da yake cewa a mazhabar Imamiyya ita ce mazhaba ta daidai, ita ce mabiyanta za su tsira daga cancantar shiga wuta, hakanan shugabanninta su ne masu tsira. To wannan fuska ta uku ta wannan martani zai kawo shi ne a nan ne zai yake da alaƙa da misalin da malamin ya kawo na mutum biyu masu tafiya Kufa daga Bagdada, har wani na uku ya zo ya tambaye su, ya tambayi kowanne ɗaya daga cikinsu. Kai kun dai riƙe misalin wanda mun ce in mun zo ba sai mun maimaita shi ba, mai suna misalin Bagdada zuwa Kufa ko? A to shine nan sai Malamin Taimiyya ke cewa man'ul hukmi fi hadha al-mithal alladhi darabahu wa ja'alahu aslan qasa alayh. Fuska ta uku ita ce hana wannan hukuncin. Hanawa ana nufin wannan uslubi ne na a jadal a gun malamai na munazara. Ana cewa alman'u, akwai annaqdu, akwai mu'arada, duka dai hanyoyi ne da malaman jadal suke ambatawa. Man'u shine idan wanda kake tattaunawa da shi ya ce ga wani abu shine daidai, ya kawo ko dalili ko hukunci ko kuma wani misali, to sai ka ce wannan samsam ba haka bane, mamnu, ma'ana ba zai yiwu ba ma faruwar haka. Asali ma'ana wannan misalin da ya kawo ko dalilin da ya kawo ba shi ma da bigire a nan. To ga fuskar da zai nuna cewa wannan ba shi da bigire, cewa da ya sanya wannan misali a matsayin asalin da har za a yi kiyasi a kansa. Ya ce fa'innar rajula, domin ko shi mutum, idza qala lahu ahadur rajulaini, idan ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu, mun koma misalin wancan misalin na mutum biyu da za su tafi Kufa daga Bagdad, wannan ya bi wata hanyar, wancan ya bi wata hanyar, sai ga wani na uku ya tambayi ɗaya daga cikinsu, hanyar ka kai za ta kai ka zuwa Kufa? Wancan ma ya tambaye shi. To shine sai ɗayan ya ce musu ni ban san hanyata, ban san komai ba, za ta kai ko ba za ta kai ba. Ɗayan kuma ya ce ni ina da yaƙini hanyata za ta kai, hanyar waccan kuma ba za ta kai ba. A shi ne wannan ko a dunkule dai yawwa. To sai idan shi ne yake cewa idan mutum wani daga cikin mutane guda biyun nan ɗaya ya ce masa tariqi aminun yuwassiluni, hanya ta amintacciya ce kuma za ta kai ni zuwa ga inda nake so in je. Wa qala lahu al-akhar, ɗayan kuma yace la ilma li bi anna tariqi aminun yuwassiluni, ni ba ni da ilimi na cewa hanya ta akwai aminci kuma za ta kai ni ga gaci ko zuwa inda nake so. Aw qala dhalika al-awwal, ko kuma na farkon yace lam yuhsin fil aqli, ko yace aw qala dhalika al-awwal, ko kuma na farkon ne ya faɗi wannan sai yace lam yahsun fil aqli, ko ma waye ya faɗi ɗaya daga cikin waɗannan amsoshin, idan shi mai tambaya ya tambaye shi, to bai yi kyau ba fil aqli a hankalce, tasdiqul awwal, kawai ya gaskata na farkon, Bi mujarradi qawlihi, kawai saboda hakan ya faɗi hakan. Ma'ana shi wancan da ya ce ni ina da yaƙini hanya ta za ta kai ni daga Bagdad zuwa Kufa, akwai aminci kuma sannan za ta kai ni ƙalau. Wannan ai ƙaulinsa ne, ra'ayinsa ne, shi ya faɗi haka. Mujarradin wannan ƙaulin baya sanya kawai a hankalce a ce eh, wannan mai gaskiya ne, wancan kuma kokwanton nasa ko rashin ilminsa baya nufin cewa wancan ƙarya yake ko kuma ba shi da tabbas akan abin da yake kai. Bal sai ce kai ba ma haka ba, bari ku ji. Ya juzu inda al'uqala'i, a gun masu hankali ya halatta an ya kuna hadha muhtalan alai, ya zama kila wannan din ma mai faɗa masa cewa shi ya san hanyarsa kalau ɗin take kuma za ta kai shi, ya zama mai yin dabara ne kawai, mayaudari ne, shine muhtali, wanda zai yaudare ka ya rufta ka ka faɗa cikin wani wato wata matsala. Yakzibu, mai ƙarya ne, hatta yashabahu fi tariqi, har ya jawo shi ya zama abokin tafiyarsa din su tafi, fa yaqtulahu, dan ya samu dama ya kashe shi, wa ya'khudhu malahu, ya kuma sace masa dukiya. A hankalce wannan zai iya ko ba zai iya ba? Ai kun gane misalin dai. Mana shi wancan da ya ce yana da yaƙini, kila ya faɗi haka ne domin ya yaudare ka, ka yadda ka gaskata maganarsa, sai ka zo ka bi shi ku tafi tare, ya raba ka da ranka, ya raba ka da dukiya. A hankalce zai yiwu ko ba zai yiwu ba? To shine Ibn Taymiyyah ce zai yiwu. Don haka faɗin sa kawai cewa ya yadda da hanyarsa daidai ce ba ta tabbatar da cewa daidai din ce, don ba wannan shine dalilin da ke nuna cewa akan daidai din ake ba. Wa yajuzu an yakuna jahilan, zai iya, ya halatta ma zai iya zama shi wannan mutumin jahili ne, la ya'rifu ma fi tariqi, bai san ma abin da ke hanyar ba, kawai dai ya faɗa ne, min al khawfi, bai san irin abin tsoron da ke kan hanyar ba. Wa amma zakar rajulu, amma shi wancan ɗayan, falam yadman ko ina falam yadman lisa'ili shay'an, alal aqalla shi bai lamunce wa mai tambayar nan wani abu ba. Ba a iya zuwa daga baya a kama shi a ce ai kai mun ƙarya domin ka ce hanya kalau take, bayan gashi mun zo mun samu matsala. Yanzu aka tashi misali aka tafi, ya bi hanyar wancan aka samu matsala, ai kaga yana da damar ya kai shi ƙara ya ce ga abin da muka yi da kai, kai ka ce min hanyar nan kalau take, na zo na bi ka, gashi ga abin da ya faru. Wancan kuwa da ya bi shi in wani abu ya faru zai kama shi da laifi? Ya ce masa ni ban san hanyar ba, ba ruwa na, ban san meye ba. To sai ce don haka wannan ba dalili ba ne. Ya ce bal raddahu ila nazarihi, kaga ya mai da shi ne zuwa ga bincikensa, ya ce je kai naka binciken, ni dai ban san komai ba, ba ruwa na, kar ka jingina da ni har ka kafa hujja da ni akan abin da zai same ka akan wannan hanya. Sai ce fal jazmu fi mithli hadha, yanke magana ɗaya kat a irin wannan wuri, a an yanzura rajul, haka ne ko? Fal jazmu fi mithli hadha an yanzura rajulu ayya tariqaini aw la bisuluki. Abin da yafi wajen yankewa, abin da za a yanke kat, mutum ya yanke shawararsa ba tare da taraddudi ba, shine mutum, kowanne mutum a bar shi ya duba wace hanya ce tafi shi ya bita. Ahadu zainika tariqaini aw ghayrahuma, ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyin guda biyu ne ma, ko ma wata hanya ce daban ba wannan ba, la'alla ma ya zama akwai wata hanyar ta uku ba ta waɗannan mutanen guda biyu ba. Don haka babu dalili akan faɗin maganar mutum kawai cewa hanyarsa haka take akan a karɓa, sai an yi bincike. Fata bayyana, don haka ya bayyana ƙuru-ƙuru, anna mujarradal iqdami alal jazmi, kai wa tunkarar mutum ya yanke kat cewa shi ga akan abin da yake, la yadullu ala ilmi sahibihi wala ala sidqihi. Dan mutum ya ce hanyarsa kalau take za ta kai shi gari kaza, baya nuna yana da ilimi, baya nuna lalle gaskiya ya faɗa, kawai dai maganarsa ce. Wa anna tawaqqufa wal imsaka, ko haka ne ko? Wa anna tawaqqufa wal imsaka hatta yatabayyana dalil huwa adatul uqala. Ya bayyana kuma cewa wato tawaqqufi, rashin yankewa din, rashin yin jazmu, ka ce abu kaza shine abu kaza, da kuma kame bakinka har sai dalili ya bayyana, to wannan ita ce al'adar masu hankali. Kun gane abin? Ma'ana al'adar mutane masu hankali ita ce a bar kowa ya samu yaƙininsa ta hanyar da zai gamsu da shi, ba kawai labarin wani ba. Labari yusta'nasu bihi, za a iya samun natsuwa da shi A samu kwanciyar hankali, ya ƙarfafa maka zuciya, ya kwantar maka da hankali. Amma ba shi ne kaɗai zai zama dalilin da zai nuna cewa a hanyar nan babu matsala ba. Wannan dai tun da shi ya kawo wannan misalin dangane da wato wannan hanyar zuwa Kufa daga garin Bagdada, kun ga hanya da misali ne, wannan iri misali ne kawai na hankali, don haka za a tattauna da shi ta hanyar hankali. Amma in maganar ingancin mazhaba ne, to ba ta wannan hanyar ake tabbatar da shi ba, ta hanyar dalili ake tabbatar da shi, dalili kuma na shari'a, ƙur'anan wa sunnatan. Ko me yasa aka ja da shi aka tafi tare da shi a wannan misalin? Saboda ta hanyar hankali, saboda dama misalin nasa a hankalce kawo shi. Insha Allah an fahimta. Alwajhu rabi, fuska ta huɗu, an yuqal, a ce qauluhu, faɗinsa da ya ce innahum jazimuna bi husulin najati lahum duna ahli sunnati, cewa su masu bin hanyar imamiyya su ne wato marasa kokonto, su suna da tabbas bi husulin najati, cewa su ne za su samu tsira, duna ahli sunnati, banda ahli sunna. Wannan kaulin da ya faɗa kadhibun, ƙarya ce. Fa innahu, domin kuwa, in arada bidhalika, in abin da yake nufi da wannan maganar, anna kulla wahidin mimman i'taqada i'tiqadahum yadkhulu aljannata, in abin da yake nufi shine duk mutumin da ya ƙudurci aqidar imamiyya tabbas sai ya shiga aljanna, wa in taraka alwajibat, ko da ya bar wajibai, wajiban addini baya aikata su, baya sallah, baya azumi, baya haji, kawai in ya ɗauki aƙidar imamiyya yadda ya yadda da ita zai shiga aljanna. Wa fa'ala muharramat, kuma ya aikata abubuwan haramun da Allah ya haramta, falaisa hadha qaulul imamiyya, to hatta imamiyyan ba haka suke faɗi ba. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana mujarradin kawai i'tiqadin aqidar imamiyya in ita ce kawai za ta sa mutum aljanna, ko bai aikata wajibai ba, ko bai nesanci haramun ba, to wannan ƙarya ne, domin hatta malaman imamiyyar ba ra'ayinsu ba ne kenan, ba wannan shine ra'ayinsu ba. Ma'ana a wurinsu aƙida ce, duk mutumin da ko ka yarda to akwai wajibai da aka ɗora maka, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Kun fahimci zancen? Yau to sai ke cewa wala yaquluhu aqilun, kai babu ma wani mai hankali da yake faɗin wannan irin magana. To amma a cikin wasu daga cikin maganganunsu an samu irin wannan maganganun suna faɗi, kamar yadda shi Alhassan ibn Yusuf ibn al-Mutahhar al-Hilli, shi wannan al-Hillin, a cikin littafin Kashful Yaqin fi Fada'il Amirul Mu'minin yana cewa inna Allaha yudkhilu man ata'a aliyan aljannata wa in asallaha ta'ala. Allah zai shigar da mutum aljanna in dai har ya yi da'a ga Ali, ko ya saba wa Allah, to Allah zai shigar da shi aljanna in dai ya da'a ga Aliyu radiyallahu ta'ala an. Wa inna Allah, kuma Allah, yudkhilu nara man asa aliyan, Allah zai shigar da wanda duk ya saba wa Aliyu radiyallahu ta'ala an, zai shigar da shi wuta, wa in ata Allah ta'ala, ko da ya yi da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani haka ya faɗi a cikin Kashful Yaqin fi Fada'ili Amirul Mu'minin. Shi wannan Ibn al-Mutahhar al-Hilli din yana da wani littafi, shafi na 8, abin da ya ambata kenan. To Allah kyauta. To sai ce wannan ra'ayin ba ra'ayin masu hankali ba ne asali. Yace wa in kana hubbu aliyin hasanatan la yadurru ma'aha sayyi'a fala yadurruhu tarku salawati. In dai har a aqidar tasu abin da suke ɗauka shine san Ali radiyallahu ta'ala anhu, ka zama kawai kana cikin masoya Ali radiyallahu ta'ala an, a hasana ce, aikin kirki ne wanda la yadurru ma'aha sayyi'atun, duk mummunan aikin da mutum ya aikata ba zai taba shi ba, ba zai cutar da shi ba, in dai har yana da son Ali radiyallahu ta'ala an, to shikenan fala yadurruhu tarku wajibati, barin abu tarku salawati, barin sallah ma ba zai cutar da shi ba. In dai mutum da yanzu abin da yake so ya faɗa shi ne, in har kawai mujarradin mutum ya ce shi ya yarda da aƙidun imamiyya shi'a, ko da meye kuma zai same shi ko meye zai aikata, shi yana da tabbas shi ɗan aljanna ne. To ilzami ne yake musu anan cewa kun yadda kenan ashe idan da mutum zai ce yana son Aliyu radiyallahu ta'ala anhu, sai a ce to wannan kyakkyawan aiki ne ai, Kyakkyawan aiki ne mutum ya so Ali, ko ba kyakkyawan aiki ba ne? Wajibi ne ma, addini ne a musulunci mutum ya so Ali radiyallahu ta'ala an. To idan su imamiya suna ganin kawai mujarradin mutum ya zama yana cikin masoya Ali radiyallahu ta'ala an, shikenan ya wadatar da shi, zai shigar da shi aljanna ko da baya sallah. Mun gane wannan? Walal fujuru bil alawiyat, ko a ce yana zina da mata dangin Ali wanda yake suna da silsila, suna da alaka ta jini ta zuwa Ali radiyallahu ta'ala anhu, jikokinsa kenan, a ce zai yi lalata da su. Kawai yana son Ali amma zai je ya yi lalata da irin waɗancan misali. Wala naili aghradihi, ko kuma ta hanyar cin mutuncinsa, bisafki dima'i Bani Hashim, a ce ya je ya samu Bani Hashim ya ta zub da jininsu, yana ya samu Bani Hashim ya ta kashe su, kuma sannan sai shi masoyin Ali radiyallahu ta'ala anhu ne, ya tsammanin cewa zai shiga aljanna ko da yayi wannan. Ai san Ali hasanatun la yadurru ma'aha sayyi'a. Akwai masu faɗin wannan a cikin su, cewa in dai kana son Ali, duk laifin da ka aikata a duniya to kawai ba matsala, kawai zaka je ka shiga aljanna. To shine ne yake tambaya, abubuwan da zaka aikata din da ba za su cutar da kai din ba, ko da irin waɗannan ne, ka ba mutum ya bar sallah, a ce yana zina, zinan ma kuma ba da kowa ba sai da Banu Hashim, ya ɗauki takobi yana yankan Banu Hashim yana kakkashe su, za a yadda da wannan cewa ma masoyin Ali ne radiyallahu ta'ala? Kaga ba za a yadda ba. To yanzu ya halatta kenan a hankalce a karɓi wannan maganar cewa kawai a hubbu aliyin hasanatun la yadurru ma'aha ko la tadurru ma'aha hasan sayyi'a. Aka ga ba daidai ba ne a faɗi wannan magana. Mun fahimci wannan ko? A sannan yake cewa a idza kana yuhibbu aliyan, inda har yana son Aliyu shikenan sai ya je ya aikata waɗannan abubuwa. Wannan babu mai hankalin da zai faɗi wannan. Fa in qila, in sun ce al mahabbatu sadiqatu tastalzimu al muwafaqata, ai in dai mutum yana son, yana soyayya ta gaskiya, to ta lazimta masa lalle ya zama yayi muwafaqa, ya dace da abin da ake so. Adal amru ila annahu la budda min ada'il wajibati wa tarkil muharramat. Shikenan lamarin namu ya dawo kan cewa ashe mutum ba zai shiga aljanna ba sai ya yi wajibai, sai ya bar haram. Kun gane wannan abun? Ban sani ko kun gane abin da logic ɗin da yake bi wajen munakashar abin. Su abin da suke cewa, in dai mutum na son Ali radiyallahu ta'ala anhu, to kawai jazman dan aljanna ne, ko me ya aikata marar kyau ba zai cuce shi ba. Me ma'ana ba zai cuce shi ba? Ba zai hana shi shiga wannan aljannar ba. To shine ne yake faɗa, in har abin da in an faɗi wancan sai ku ce a'a, mu ba haka muke nufi ba. Ai mu abin da muke nufi, in dai mutum yana son Ali radiyallahu ta'ala an, to tilas ne wannan soyayyar in dai da gaske yake, to tana lazimta masa sai ya yi muwafaka da Ali wajen aikata abin da Ali radiyallahu ta'ala anhu ya ce a aikata. Sai ce to in ku kun faɗi wannan, to maganar soyayyar ashe kenan ba ita kaɗai ba ce, dole ne aikata waɗancan wajiban dole sai da su, barin waɗancan haramun ɗin shi ma dole sai da shi. Ashe kenan sai mu komo asalin addini shine ai da'a ga Allah, ai da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine abin da zai sa mutum ya zama ya cancanci shiga aljanna, kuma yana da yaƙini akan cewa shine cikin masu tsira, ba kawai dan yana bin wata hanya ba. Ina jin kun gane abin da ke nufi. Yau to sai yake cewa wa in arada bidhalika annahum ya'taqiduna anna kulla man i'taqada al-i'tiqad as-sahiha, in ko ya ce abin da suke nufi da waccan maganar cewa su ne masu tsira din yanka, ma'ana a yanke babu kokonto, abin da yake nufi annahum ya'taqiduna, suna kudurta, anna kulla man i'taqada, cewa duk mutumin da ya kudurci yayi imani da al-i'tiqad sahihi, aqida ingantacciya, wa addal wajibati, ya kuma aikata wajibai, wa taraka al-muharramati, ya kuma bar abubuwan da aka haramta, yadkhulul jannata, zai shiga aljanna. Fa hadha i'tiqadu ahli sunna. Shikenan, wannan ita ce dama aqidar ahli sunna. Ma'ana ai da ba za ku ce babu mai shiga aljanna sai mai imamiya ba, sai ku ce ba mai shiga aljanna sai wanda ya ƙudurci aƙida ta gaskiya. Shikenan, mun fahimci abin. To in ku haka ne sai mu ce muku dama wannan ita ce aqidar ahlus sunna, ba mai shiga aljanna, mai samun jazmin cewa dan aljanna ne shi, sai mutumin da ya ƙudurci yayin imani, ya tsaya akan aqida wadda take ta daidai. Fa innahum yajzimuna bin najati li kulli man ittaqallaha, domin ku su ahlus sunna aqidar su ita ce sun yanke kat, babu kokonto, sun sallama, sun yadda, kuma sun amince tabbas cewa dukkan mutumin da Ya tsoraci Ubangiji, ya bi dokokin Allah, to zai shiga aljanna, kama na taqa bihi alqur'anu, kama yadda alqur'ani yayi magana da wannan. Ma'ana kamar yadda muka samu wannan magana a cikin alqur'ani cewa dukkan mutumin da yayi imani, ya ji tsoron Allah, ya aikata aiki na ƙwarai, su ne wa? Su ne 'yan aljanna. Wannan a wurare da yawa a cikin alqur'ani Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana wannan. Wa inna ma yatawaqqafuna fi shakhs muayyan, kawai abin da Ahlus sunna suke yi wajen aƙidunsu shine suna tawaqqufi dangane da mutum ayyananne, a ce wane. Kullum ana zancen hukunci akan al-ashkhas, ana bambancewa tsakanin al-hukmul am da kuma al-hukm alal muayyan. Al-hukmul am shine ka faɗi hukunci cewa wanda ya kaza hukuncinsa kaza, wanda ya kaza zai shiga aljanna, wanda ya kaza dan wuta ne, wanda ya kaza mumini ne, wanda ya kaza kafiri ne. Ai wannan akwai shi. Wannan kuma yana nan a cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wurare da yawa. Amma in kuna nufin hukunci ne akan ayyanannen mutum, a ce wane ko malam wane ko Alhaji wane na unguwa kaza dan aljanna ne kat'an, ko kuma a ce wane dan wuta ne, wane da sunansa. Mun gane wannan? Sai ce to in wannan suke nufi li'admi ko a ya ce wa inna ma yatawaqqafuna, Ahlus sunna suna tawaqqufi, suna tsayawa su ce a'a, mu kan ba mu da dalilin da za mu ce wani dan aljanna ne ko dan wuta ne, li shakhs fi shakhs muayyan, a mutum ayyananne sananne, dan me? Li adami ilmi bi dukhulihi fil muttaqin, saboda ba su da dalili na yaƙini da zai nuna musu cewa wannan mutumin yana cikin masu tsoron Allah ɗin. Domin tsoron Allah a ina wa yake gane shi? Allah ne mai gane shi. Don haka abun Ahlus sunna hukunci suke yi am, su ce duk mutumin da ya bi dokokin Allah, ya yi imani da Allah, to insha Allah zai shiga aljanna. Kaga wannan kuma daidai ne, tafiya ce daidai da Alqur'ani. Amma idan mutum ne ayyananne, a ce Alhaji wane dan aljanna ne, to wannan ba mu da dalili akan wannan sai idan akwai nassi. Mun fahimci wannan? Za ka iya cewa wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi sunansa cewa dan aljanna ne, aljannan nan ta waye? Ta Allah ce. Manzon nan na waye? Na Allah ne. Duk abin da ya ba mu labari, wa ya gaya masa? Allah ne. So idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wane dan aljanna ne, dole mu gaskata. Domin me? Mai aljannan ne ya gaya masa, shi yana da sila da shi a matsayinsa na annabinsa, manzansa, yana ba shi wahayi, yana gaya masa magana. Mu ko baya gaya mana magana, Allah baya magana da mu. Don haka ba dama mu iya yankewa mu ce malam wani dan aljanna, malam wani dan wuta. Amma za mu yi amfani da nassi. In a Qur'ani Allah ya ce mai sifa kaza dan aljanna ne, to kun ga wannan hukunci na wani iri ne? Am ne ko muayyan? Am ne. Idan kuma aka ce wane dan wuta ne, aka faɗi sunansa, kaman Abu Lahabin, gashi na cikin Alqur'ani, wani zai zo yanzu ya ce a'a, Abu Lahab ba dan wuta ba ne? Duk wanda ya ce Abu Lahab ba dan wuta ba ne, kun ga ya karyata wa? Ya karyata Alqur'ani, ya karyata Allah subhanahu wataala, sai ya zama shi din ne ya koma cikin yan wuta saboda ya karyata Allah subhanahu wataala. Don haka hukuncin ba iri ɗaya ba ne. In ana magana hukunci am, to wannan shine ake faɗin abu a ce a tsaya akan sifa. Idan kuwa magana ne za a yi akan wani mutum ayyananne, to ba a yi sai da dalili, a domin ko ba mu da abin da zai nuna mana cewa wane ya shiga cikin almuttaquna. Fa innahu idza ulima annahu mata ala taqwa, idan an san cewa ya mutu akan taqwa, akan tsoron Allah, ulima annahu min ahli aljanna, to an san kenan cewa dan aljanna ne. Walihadha yashhaduna bil jannati liman shahida lahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa sahabbai suke shaida, ko Ahlus sunna suke shaida da shiga aljanna ga dukkan wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa shaida da cewa dan aljanna ne. Walahum fi man istafada fi nasi husnu thana'i alaihi qawlani. Amma duk mutumin da istafada fi nasi husnu thana'i alaihi, ma'ana ya yawaita, ya yadu, ya zo ta hanyoyi da yawa a wurin mutane cewa suna yi masa yabon kirki, to malaman Ahlus sunna suna da kauli biyu a nan. Ma'ana in mutum yabo ya zo a kansa cewa mutumin kirki ne, to Ahlus sunna suna da kauli biyu a kansa. Mun gane wannan? Yau wasu su ce za a ce masa kat'an dan aljanna, wasu ce a muna tawakkufi, tunda hukuncin da muke da shi akan hujja a kansa shine idan an yi nassi akan cewa dan aljanna ne. In ko mujarradin yabo ne, Ba a faɗi cewa ɗan aljanna ba, cewa aka yi an yaba masa, to sai mu tsaya akan yaban nan, ba za mu ce masa ɗan aljanna ba. Mun fahimci wannan. Wannan wasu kuma suka ce a'a, yaban ai yana nuna alama ce ta ɗan aljanna. Wannan kuma amma yaban na waye? Yaban in na mutane ne shine ake wannan zance. Yaban mutane ku kun ga ba shine dalili ba. Mutane za su iya yaban wani sannan ya zama cewa a haƙiƙanin lamari a gun Allah ba abin yabo ba ne. Za su iya zargin wani kuma a wurin Allah kuma ya zama cewa abin yabo ne shi. To sai ce fata bayyana annahu laysa fil imamiyyati jazmun mahmudun ikhtussu bihi an ahli sunnati wal jama'a. Don haka ya bayyana cewa dangane da imamiyya ba su da wani jazmi, ba su da wani hukunci yankakke abin yabo wanda suka keɓanta da shi da za a ce duk ɗan imamiyya kawai ɗan aljanna ne. Babu wannan, babu magana la nasi la alqur'ani la sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda wannan za a ce sun keɓanta da shi daga ahli sunnati wal jama'a. Wa in qalu, in ko suka ce inna najzimu li kulli shakhsin ra'aynahu multaziman lil wajibati indana, mu muna yankewa cewa duk wani mutum da muka gan shi ya lazimci aikata wajiban ayyuka da aka wajabta, tarikan lil muharramati, yana kuma barin abubuwan da aka haramta, bi annahu min ahli aljannati, cewa duk wanda muka gan shi da wannan sifar ya aikata aikin kirki ya kuma bar mummunan aiki, za mu ce masa bi annahu min ahli aljanna min ghairi an yukhbirana bi batinihi ma'sumun, ba tare da cewa wani ma'asumi ne ya ba mu labarin abin da ke cikin zuciyarsa ba. Ƙila sai a ce hadhihi almas'ala la tata'allaqu bil imamiyya, wannan ai ba ta da alaka da imamiyya in dai haka ne. Mun gane wannan zancen? Bal in kana ila hadha tariqun sahih, idan zuwa ga wannan akwai hanya ingantacciya da za ta kai mu zuwa ga wannan, fa huwa li ahli sunnati, to wannan hanya tana gun ahli sunna. Mun gane wannan hanyar dai da za a ce duk mutumin da yake aikata ayyukan kirki yana kuma barin miyagun ayyuka a ce masa dan aljanna, to in dai wannan ne kawai to bai ba shi da alaka da maganar imamiyya. Wannan waɗanda suka fi sanin wannan hanyar su ne ma Ahlus sunna, domin su aikin su yana da alaka ne ko kuma hukuncin su akan mutane yana da alaka ne dama da ayyukan, ba yana da alaka ne da wani ma'asumi ya ba da wani labari ba. Ina fata kun gane wani abu. Masumin ba ana nufin banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai yake cewa wa hum bi sulukihi ahdaqu, ahli sunna su suka fi hadaka da bin wannan hanya, hanyar da za ta kai su zuwa ga aikin kirki. Wa in lam yakun huna tariqun, in ko ba wata hanya ce sahihun ila zalika da za ta kai mutane zuwa ga wannan ba, kana zalika qaulan bila ilmin, to kawai wannan magana ce ba tare da ilimi ba. Fala fadilata fihi, babu wata falala a ciki. Fi adamihi waje bal fi adamihi, bal falalar ma ita ce a wajen akwai falala a cikin rashin sanin wannan hanya din. In dai hanya ce kawai wadda ba nassi ne ya ce maka cewa mai kyau ba, hankalinka ne kawai yake cewa a wannan hanya ai za ta kai ni gu kaza, to ai a ce ka rabu da wannan hanyar ma ita ce falala. Mun fahimci zancensa? Yawwa. Sai ce fa fil jumlati, kai a dunkule dai, la yadda'una ilman sahihan, ba sa da'awar su masu imamiyyan nan ba za su taɓa da'awar wani ilimi ingantacce ba, illa wa Ahlus sunnati a haqqu bihi, sai face kaga Ahlus sunna su suka fi cancanta da wannan ilimin, domin ma'abuta ilimi su ne ma'abuta qur'ani, ma'abuta hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a nan ilimi yake. Sai ce wa madda'auhu min al-jahli, dukkan abin da kuma suka yi da'awa na jahilci, fa huwa naqsun, to na ƙasa ce, wa Ahlus sunnati abadu anhu, Ahlus sunnati sun fi kowa nisa da abin da yake na ƙasa. Mun gane wannan? Don haka jahilci ba abin yabo ba ne, a da'awar wani abu kuma bisa jahilci ba abin da zai sa a ce an yaba wa mutum ko an dangana masa wato wata falala ba ne. Allah maɗauki taimake mu. To wannan 'yan mintunan sun ishe mu wajen fitar da wannan fuskoki guda biyu, na uku da kuma na huɗu. Kafin mu je na biyar, ne mana alkawari a makon da ya gabata cewa saboda maganganu da masu bin wannan hanya ta Shi'a Imamiyya suke yi dangane da abin da ya shafi a da'awa zuwa ga mazhabarsu da aƙidarsu, suna kiran mutane, suna da'awar cewa su hanyar su wadda ta saba ma hanyar Wahabiyawa ko waɗanda suke kira Wahabiyawa ko kuma masu bin makarantar Ibn Taimiyya, suna ganin cewa malaman sufaye masu bin ɗariƙun sufaye kamar tare suke da su a ɓangaren sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Da kuma bin wannan hanyar da suke ƙaryar cewa ita ce ta Ahlul Baiti. Domin mu aƙidar mu, abinda muka yadda da shi kuma tabbas babu kokonto, kamar yadda irin wannan jazmin da suke faɗa a wannan misalin, shine abinda ake ce ma Shi'a ɗin nan yanzu, imamiyya da irin waɗannan aƙidun, a ba hanyar Ahlul Baiti ba ce, ba ta da alaƙa kuma da Ahlul Baiti. Ahlul Baiti ba su yi wannan aƙidun ba. Shi yasa malaman musulunci kakaf na baya ba su faɗi wani abu da ya yaba wa wannan hanya ba, domin suna tare da abin da aka sani na musuluncin Alƙur'ani, musuluncin da ke cikin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dangane dai da maganar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar khilafa. Shine dama babban abin da ya raba Shi'a da sauran musulmi aiko yawa. A cikin gida kuwa, waɗanda suka yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, a waɗannan duk wanda ya yarda da wannan Ahlus sunna sunansa. To a cikin gidan Ahlus sunna kuma dama akwai, kamar yadda kowace harka akwai saɓani wajen fahimta, wajen wasu abubuwa, wannan akwai wannan saɓani. A kuma wani mai girma ne, wasu sun bar hanya ta haƙiƙani ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba shayi ake a faɗe shi ba haƙiƙatan. Amma wajen abin da ya shafi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da maganar khalifancin waɗannan bayin Allah, cewa Abubakar shine afdalu hadhihi al-ummati ba'da nabiyyiha sallallahu alaihi wasallam, sannan Umar, sannan Uthman, wannan duk malaman ɗariƙun sufaye na duniya can na baya akan wannan ra'ayin suke. Mun fahimci wannan? Shi yasa ne ce insha Allah zan kawo mana wasu 'yan misalai daga wasu littafai da su malaman sufayen aka dangana musu. Zan fara da littafin Shehu Ibrahim Inyass da na samu photostat ɗinsa, sunansa Kitabu Sa'adatul Anam bi Aqwali Shaykh Islam, wa huwa kitabun nafisun yahtawi ala iddatin min khutabi maulana wa shaykhina wasilatina ila Allah qutb al-irshad wa ghawth al-ibad الشيخ إبراهيم إياس رضي الله عنه في مواسم المولد النبوي وبعض من كتبه في شتى الفنون وجزء يسير من مجالسه في الوعظ والإرشاد ورسائل أخرى في الأجوبة والردود عن مسائل مختلفة. Duk wannan shine abin da ke cikin wannan littafi, wanda ya yi muƙaddima shine a Sheikh Tijjani Ali Sisi, latafa Allahu bihi amin. Haka suka rubuta a wannan bango kamar da kuke gani. Shafin da nake so in magana kuma akai shine a cikin wannan littafin, a shafinsa na 101 daidai. A cikin wannan shafi ya yi magana akan wasu abubuwa, falalar wurdodinsu na Tijjaniya da sauransu. Da ya gama wannan sai yake cewa kallamani Almaliku Su'udi. Yana faɗa ne cewa wata rana ya je haji, to sai sarkin ƙasar Saudiya, mun san mu a gun Bahaushe sarkin da duk ana cewa Masa'udu ake cewa, ko duk sarkin Saudiya, sarkin Maka, Masa'udu sarkin Maka, ba Masa'udu ba ne. La'alla da bayan Abdulaziz a matsayinsa na shine ya kafa sunan da ake kira mamlakar Arabiya Saudiya, bayansa ɗansa Su'ud, sunansa ba Masa'udu ba, yawwa Su'ud. To bayansa sai Faisal, bayansa sai Khalid, bayansa sai Fahad, bayansa kuma sai Abdullahi wanda yake nan da rai yanzu. To shi a Almaliku Su'udi yana nufin sarkin Saudiya, yau ba wai yana nufin Masa'udu ba. Yana cewa kallamani, ya yi min magana, in ji Shehu Ibrahim Inyass, wannan magana sa nake karantawa, ga ta a hannuna. Ya ce ya yi min magana fi zamanin maza, a wani lokaci da ya wuce. Kaifal islamu fi Ifriqiya, yaya musulunci yake a Afirka? Ya tambaye shi, tunda manyan malamai sun je haji akan zauna da su ko da sarakuna a can. Ya ce ya musulunci yake a Ifriqiya? Qultu lahu, sai na ce da shi almuslimuna muslimuna haqiqatan wal kuffaru kuffarun. Su dai musulmi musulmi ne a haƙiƙaninsu, kafirai ma kafirai ne a haƙiƙaninsu. Mun fahimci wannan? A ƙalali sai ya ce da ni madahtahum, kana ɗaukowa? Sai ya ce madahtahum, ka yabe su. Ma'ana kamar yana nufin baka so kai min bayanin filla filla ba. Yawwa, to shine sai yake cewa qultu, sai na ce ma qultu illa alhaqa, wallahi ban faɗi komai ba sai gaskiya.
In ji Shehu Ibrahim Inyass, a'riful muslimina fi Ifriqiya, na san musulmi a Afirka. Kun san in an ce Afirka, kullum ina so mu fahimta, galibi akwai wanda in sun ce Afirka suna nufin Black Africa, wato ƙasashen baƙaƙen Afirka, mu kenan. Yau tunda in aka ce Afirka a matsayin continent wannan da muka sani, ta ƙunshi ƙasashen da ba baƙaƙe ba. Ko North Africa ɗin nan, kun ga su ba baƙaƙe ba ne, daga Egypt da su Algeria, Libya, Mauritania da sauransu, yawwa, a su Morocco, duka kuma ana kiransu Afirka. To amma shi yana magana ne akan African Black Africa. Sai ke tambaya, sai ke cewa yaya suke? To gaya masa, yake cewa a ina ne? Yace a'riful muslimina fi Ifriqiya, kullu muslimin mu'minun billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Duk wani musulmi to mai imani ne da Allah da mala'ikun Allah da littafan Allah da manzannin Allah, wa yuhibbu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Ababakarin as-Siddiqa, yana kuma son Abubakar as-Siddiq. Ma'ana duk musulmin Afirka yake nufi. Yawwa, duk musulmi yana son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yana son Abubakar wa Umar wa Uthmana wa Aliyan, duka ba bambanci. Wa jami'as sahabati, yana kuma son dukkan sahabbai baki ɗaya. Amma man yadda il Islama, amma mai da'awar cewa shi musulmi ne, wa yubghidu Ababakrin, kuma ya zama yana kyamar Abubakar, yana kin Abubakar, ya kulli kiyayya tsakaninsa da Abubakar, au Umara ko Umar, au Uthman ko Uthman, au Aliyan ko Ali, au Aisha zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam, ko Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadha ma arafnahu illa fi ardikum. Wannan mu ba mu san shi ba sai a ƙasashen ku, ku Larabawa. Amma mu a ƙasashen baƙaƙen Afirka ba mu san wannan zancen ba. Wannan tsakanin Shehu Ibrahim Inyass dawa da sarkin Saudiya na wancan lokaci, duk da bai faɗi sunansa ba. A kyakkyawan zato na dai zai zama Sarki Faisal, tunda a lokacin Faisal ne shi yake da rai, tunda ya rasu shi Shehu Ibrahim Inyass 1975 a July, in ban manta ba. Yawwa, to sai ce wannan a samu mutumin da yake zai ce maka shi musulmi ne, amma kuma yana ƙin Abubakar, yana ƙin Umar da Uthman, to wannan ba mu da yawa da Ali da kuma Aisha matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wannan ba mu san shi ba mu sai a ƙasar ku, ma'ana a ƙasashen ku, ku Larabawa. Yau kuma a lokacin kun sani, tunda da kafin ma a sami daular Iran da take yada wannan aƙidar yanzu, da ba a san shi abada ma sai a Iraki, ƙasar Iraki, sawa'un a Baghdad da Basra da Kufa. Wannan su ne dama manya-manyan garuruwan da yake daɗaɗɗin garuruwa ne. Sannan ka koma ƙasashen da ake ce ma ƙasashen Khalij, su Saudi Arabia, yanzu ka je gabashin Saudi Arabia, eastern part of the country, wajen mutum a kashi 5% na mutanen ƙasar, kashi 5% 'yan Shi'a ne a ɓangaren wato gabashin Saudi Arabia. Hakanan in ka tsallaka ruwa ka shiga Bahrain, Bahrain kusan kashi 80 da wani abu Shi'a ne. To in ka zo Kuwaiti, su ma suna da adadi mai yawa na Shi'a. Da kaga kenan maganar Shehu Inyas a nan gaskiya ce, cewa wannan maganar mu baƙaƙen Afirka musulminmu ba su san zagin Abubakar da Umar ko ƙinsu ba, a ƙasashen ku muka san wannan zance. Mun fahimci abin? To shine sai ya ci gaba yake cewa, ina ne sai na ci gaba, yace hadhihi biladuna, ga ƙasashen mu nan, mu ƙasashen mu na Afirka, la ta'rifu hadha, ba ta san wannan irin aqidun ba. Li hadha qultu laka, shi yasa nace da kai. Wannan zuwa shafi na 102 kenan ko? Na dama shafi 101 muka fara. Sai shi yasa nace maka al muslimuna muslimuna, musulmi musulmi ne, wal kuffaru kuffarun, kafirai ma kafirai ne. Wa antum alhujjaj tushahiduna hakaza, kuma alhazai, yana magana da wanda suke wurin, kuma kuna ganin haka, tushahiduna man yusallimu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kuna ganin wanda ke sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala yusallimu ala Abi Bakrin ko wa Abi Bakr as-Siddiq wa ala Umar. Kuna iya ganin a nan a wurin haji wani zai zo ya sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai zai sallama ga Abubakar ba da Umar. Wannan a nan muke gani, amma mu a ƙasashen mu babu wannan zance, in ji Shehu Ibrahim Inyass. Yana cewa yau ga ƙarasan magana tasa, ina so ku lura da nan sosai. Yana cewa ma fa'idatu hadha ad-dini, Menene fa'idar wannan addini? In ji wane? Shehu bin Iyas. Me fa'idar wannan addinin in lam yakun fihi Umar wala Abubakar as-Siddiq? Me fa'idar wannan addinin in babu Abubakar babu Umar a cikinsa as-Siddiq? Walaysa hadha faqat, tajidu al-muslimina hunaka yadhkuruna al-islam كثيرا، وإذا جاء وقت الصلاة لا يصلون، وإذا جاء وقت الصيام لا يصومون، وإذا حضر عندهم شراب مسكر يشربون. Yace zaka samu masu irin wancan aqidun, zaka samu waɗanda za a zo a kira sallah ma baya yi. Ba fa yana zancen a can inda suke, ba a nan ba. Amma a nan ba za ka samu wanda yake musulmi ne yana kuma yadda da Abubakar da Umar sannan kuma yana waɗancan abubuwa ba. Yace duk da ƙila za ka iya samun waɗanda suna irin waɗancan laifuffuka, amma dai ba mutum ya zo ya zama yana ƙin Abubakar da Umar ba. Wannan lamari ne da ba mu san shi ba a Afirka. A shafi na 101 zuwa 102 a wannan littafi kamar da na ambata mana, Sa'adatul Anam a bi aqwali Shaykhil Islam. Mun fahimci abin? Wanda ya rubuta shi ne a Sheikh Tijani Ali Sisi. Wannan kenan. Kun ga ashe kenan dai malaman da suke bin hanyar ɗariƙun sufaye ba sa tare da shi'a a kyamar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka waɗanda za a yaudare su akan wannan ko a nuna cewa ai waɗanda suke gaba da Ahlul Baiti su ne waɗanda kuke ce ma Ahlus sunna, waɗanda kuke ce ma wahabiya, waɗanda a'a, wannan zance ne. Duk wanda yake yana son Abubakar da Umar, ya yarda da khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, sunansa Ahlus sunna a wannan mizani. Kun fahimci abin insha Allah, mun sha dai magana akan wannan. Wannan kenan. A ban sani ko lokacin zai ishe mu. Ga wani littafin, la'alla waɗanda suka yi harkar dariƙa dai sun san shi, shi wannan mashhuri ne. Kuna ji ana cewa Yaqutatul Farida ko? To gashi gani shafi na 4 yana bayani akan falalar a shehunai da waliyai. Yan akwai inda yake cewa walaysa li arifin, daga nan kawai zan karanto. Walaysa li arifin wusulu maqamihi, arifi ba shi da damar da zai kai matsayinsa. Wa qad sarraha annabiyyu sallallahu alaihi wasallama bi dhal wasilati. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin wannan wasilar siwa as-sahbi, ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babu wanda zai kai matsayinsa. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ba da wannan labarin wannan wasila, sai ce siwa as-sahbi, banda sahabbai. Sai ce fazu ko bilmuna, sun wato sun rabauta da baiwa wasa'ada bi nazarati wajhil Mustafa, saboda kawai kallon fuskar Mustafa sallallahu alaihi wasallam da Allah ya hore musu suka yi. Kun ga wannan mai kin sahabbai zai faɗi wannan? Wannan magana ce ta mai son sahabban manzo Allah. Yace wa bi suhbatin, da kuma wato abokantarsa da suka yi, fala matma'a fi naili fadli sahabati, babu wani mai kwaɗayin da za a ce zai aikata wani aiki da zai kai ya samu falalar sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wa darki maqamihim, ko a ce ya riski matsayinsu, babu wanda zai kai ya samu matsayinsu a likullil khaliqati, ga dukkan halitta. Sai ce fa a'maluna ma'ahum a kama qala shaykhuna ka tayril qata, ya ce ayyukan mu tare da ayyukansu ba a ma kwatantawa. Ya kawo misali kamar yadda wato Shehu ya ce, kamar ban san wa yake nufi da Shehu na din ba, ya ce kama kala shehuna ka tayril qata, ce kamar haka ne, sun yi nisa sun bar mu, ba inda za mu iya riskar su, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kamar waɗannan tsuntsaye ma'a dabibi namlatin, in ka kwatanta su da tafiyar tururuwa. Idan tsuntsaye group group suna tafiya a sama, ƙasa kuma ga tururuwa tana yawo, to wannan shine kamar alamar da ya ce shehunmu ya ba mu misalin bambancin mu da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan fa masu bin ɗariƙar Tijjaniya su ne suka faɗi wannan a cikin Yaƙutatul Farida a shafi na 4. Banda wannan, ina ga sai mu karkare da wannan. Wannan kuma wani littafi ne shi ma, sunansa Annahiya. Gashi ila ta haka zai fi fitowa. Sunansa Annahiya an ta'ani Amiril Mu'minina Muawiya. Sunan littafin makina, hani akan sukan Amirul Mu'minina Muawiya radiyallahu anhu. Wanda ya rubuta wannan littafin shine Ash-Shaykh Al-Arif Billahi Al-Allamatu Maulana Abdul Aziz bin Ahmad ibn Hamid Al-Farharawi, muallif an-Nibras a sharh al-Aqaid lil-Allamatu At-Taftazani Rahimahullahu almutawaffa fi hududi sanati 1239. Gashi dai inda aka buga shi. To a cikinsa akwai kuma wasu littafan daban, ba iya wannan ba ne. Akwai wayalihi, ya ce al-asalibul badi'a, wani littafi mai suna al-asalibul badi'a. Wayalihi ma bayan su kuma akwai wani littafin daban, al-hujajul qat'iyya. Shi ma al-hujajul qat'iyya za mu zo mu ji na me. Da kuma wayalihi a risalatu raddin rawafidi, da kuma abin nan risala ce ma aka rubuta raddi akan yan shi'a. Duk wannan babu wani ba waɗannan mutanen su ne shugabanni a rubuce-rubucen da suke wajen sukan wahabiyanci. Mun gane wannan yau? Don haka ashe kenan san wa abin da suke cewa ƙin ahlul baiti ba aƙidar wahabiyawa ba ne, ba aƙidar sufayen ba ne, aƙidar waɗanda suka dangana musu ƙarya ne. Na fata kun fahimci zancen. Ma'ana wanda suke bin ko suke son ahlul baiti to ba sa tare da ra'ayoyin shi'a. Abinda ake danganawa a ce shine ra'ayin ahlul baiti da sunan shi'a, wannan ba haka yake ba. Don ga waɗannan manya-manyan malaman sufaye ne kuma ga abin da suke faɗi. Zan fara mana da wata risala ta Yusufun Nabahani. Yusufun Nabahani shine ya rubuta wannan ar-risalatu al-badi'a din. Kun ga al-asalibul badi'a kai, gashi al-asalibul badi'a fi fadli sahabati wa iqna'i shi'a sunanta kenan. Yawwa, uslubi mai kyau wajen bayanin falalar sahabbai da kuma gamsar da 'yan shi'a. To ina ma za su gamsu? Ta'alifin wanda ya rubuta littafin gashi, Khadimus Sunna wa Qami'ul Biɗa Faqidul Islam Al-Sheikh Yusuf bin Ismail Nabahani. Duk mai sufanci ya san Yusuf Nabahani, yana cikin waɗanda suke gaba wajen sukan Muhammad bin Abdul Wahab da tafiyarsa da ra'ayoyinsa. Mun fahimci wannan? To amma ya rubuta littafi akan sukar Rafida da Shi'a. Da haka masu bin hanyar sufaye ya kamata su girma maganar malamansu, su yi watsi da Shi'a. Ba ita ce hanyar ahlul baiti ba, kuma ba ita ce hanyar malaman sufaye ba. Shine kawai abin da nake so mu isar gare shi. Daga anan alqismul awwal a wannan risalar tasa ya tara maganganun malamai na wato sufaye, ko ya fara da malaman almazahibul arba'a waɗanda aka sani malamai ne na almazahibul arba'a. Zan fara kawai da maganar Malam Ghazali saboda shi mashhuri ne a sufanci. Kowa ya san al-Imamul Ghazali, hujjatul Islam, ko ana maganarsa akan sufanci. Ga abin da yake cewa. Ghazali yana da littafi sunansa Al-Iqtisad fil I'tiqad, tsakaituwa a babin aqida. Ya ce a yawa shi Nabahani ne yake cewa qala rahimahullahu ta'ala fi kitabi al-iqtisad fil i'tiqad fi sharhi aqidati ahli sunnati. Kunji Ghazali ya rubuta littafi da sunan aqidar ahli sunna. Sai kun ga ahli sunna su waye? Ma'ana duk mai bin ko wanda ya yarda da abin nan abu a khalifancin Abubakar da Umar da Uthman, to ahli sunna ne. Yawwa, tare da cewa dama masu bin mazhabar Asha'ira suna ganin su ne ahli sunna. Wannan dai kuma wani zancen ne daban, za mu zo kansa wani lokaci. To sai ke cewa mina sahabati wal khulafa'i rashidin radiyallahu anhum. Gashi Ghazali ya ce i'lam anna lin-nasi fi sahabati wal khulafa'i israfan fi itrafin, cewa mutane dangane da sahabbai da khalifofi suna da wuce iyaka, suna da kuma wato takaitawa. Famin mubalighin fi thana'i, akwai wanda yake wuce iyaka wajen yabo, hatta yadda il ismata lil a'imma, har ya da'awar cewa ga a'imma wai ma'asumai ne. Kaga da wa yake nan? Da Shi'a. Wa minhum mutahajjimun, akwai kuma mai kai hari wanda ke ya baya kyautawa, ala ta'ani, yana suka, yutliqul lisana, yana sakin harshensa, bi dhammi sahabati, wajen sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce fala takunanna min al fariqaini, kul ka kasance ɗaya a cikin ɗaya daga cikin waɗannan ɓangarori. Kar ka zama cikin masu cewa su wuce iyaka wajen yabo har su ce wani ma'asumi ne. Kar kuma ka zama cikin masu sukan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasluk tariqal iqtisadi fil i'tiqadi, ka shiga hanyar tsakaituwa a babin aqida. Sai ya kawo wasu maganganu ga su, yace wa alam anna kitaballah mustamilun ala thana'i ala al muhajirin wal ansar. Ka sani cewa Alqur'ani fa ya ƙunshi yabo akan yabon da yawa muhajirun da kuma al ansar, وتواترت الأخبار بتزكية النبي صلى الله عليه وسلم إياهم بألفاظ مختلفة. Hadithai sun zo ingantattu mutawatirai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tsarkake waɗannan bayin Allah sahabbansa, ya kuma faɗe su da lafuzza daban-daban, ya kawo wasu daga cikin waɗannan lafuzza. Zan tsallake wuri da ne masa alama. Yana cewa fasahihu minhu, yana cewa kai wa ma yuhka, nan ne ya ce wa dhannu bi Muawiya annahu kana ala ta'wilin wa dhannin fi ma kana yata'atahu. Zaton da muke wa Muawiya shine ta'awili yake yi, fassara yake yi cewa abin nan da yake yi akan daidai yake. Bayan a baya ya ce wal mashhuru min qitali Muawiya ma'a Ali wa sayri Aisha radiyallahu anhum ila al-Basrati, fa dhannu bi Aisha annaha kanat tatlubu an tatfi'at al-fitna. Ma'ana abin da ya auku tsakanin Muawiya da Ali radiyallahu ta'ala anhum, da kuma fitar da su Talha da Zubair suka yi da Aisha radiyallahu ta'ala anhum jami'an da suka tafi a Basra, abin da za mu zato dangane da Aisha shine mu zata mata alheri, cewa ta fita ne domin ta kwantar da fitina, ba ta fita ne domin ta yaƙi Aliyu kamar da su Shi'a suke faɗi ba. In ji waye? In ji Malam Ghazali. Sannan ya ci gaba yake cewa walakin kharaja al-amru min ad-dabt. Abin da ya faru shine lamarin ya fita daga tsari, ya fita daga yadda za a iya tare shi. Fa awakhirul umuri la tabqa ala wafqi talabi awailiha bal takhruju an ad-dabt. Dama abubuwa a ƙarshen abubuwa galibi yakan fita daga tsari fiye da yadda aka fara shi. Ba kowane abu ne ake fara shi da daɗi kaga an ƙare shi da niyyar da aka fara ta daɗi ba. Sai ya zo kan Muawiya sai ce wa dhannu bi Muawiya, zaton da kuma muke wa Muawiya annahu kana ala ta'wilin, cewa ta'wili yake. In an ce ta'wili shine kana abu kana zaton shine daidai, kuma dama na ita ce aqidar duk malaman Ahlus sunna. Abin da ya faru na kun sha san jinsa dai wannan bayan an kashe Uthman ne aiko radiyallahu ta'ala an, lokacin da aka yi mubaya'a ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala an, Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya ce a'a, mu ba za mu mubaya'a ba har sai an kama waɗanda suka kashe Uthman. Wannan menene? Ijtihadi ne, ta'awilinsa shine sai an yi wannan adalci. Waɗanda kuma suka kashe Uthman nan sun koma gindin Ali, ma'ana suna tare da shi, su ne magoya bayansa. Kaga ashe sai suka ce in baka kama su kai musu hukunci ba to mu ba za mu yi maka mubaya'a ba. Wannan abin malaman sunna sun ce ba daidai ba ne, ba ra'ayin da ya kamata a bi kenan ba. Abin da ya kamata duka a sallama, a yi masa mubaya'a, a bi shi a matsayin imami na gaske, a matsayin khalifa na gaske. Daga baya sai ya zo ya wannan hukunci din. Amma Muawiya ya dage akan wancan saboda mummunan nufi ne. Yawwa, to abin da ake so ka yarda da shi kenan, ba mummunan nufi ba ne. Dan me yasa ba za ka yi kyakkyawan zato ba? Ba mummunan nufi ne ya kai shi zuwa ga wannan ba, a'a, kyakkyawan zato ne, tawili yayi, yana ganin cewa idan aka bar wannan abun zai zama sunna fa a ta kashe shugabanni. Abin da ya sa kenan, kun ga wannan tunani ne, wa tawili ne, kuma fassara ce, a ijtihadi ne. To shine abin da yake faɗi, har ya kai inda da yake faɗin cewa sai ce wa ma yuhka siwa hadha, duk abin da ake hakaitowa wanda ba wannan ba da na gaya maka ya kai mai karatu, riwayatul ahadi, riwayoyi ne wanda ke babin khabarul ahad. Wannan dai maganarsa daban. Yace fasahihu minhu mukhtalitun bil batil, daidai din abin da yake ingantacce ma an cakuɗa shi da abin da yake ƙarya a waɗannan labarai. Wal ikhtilafu aktharuhu ikhtira'atur rawafidi, sabanin abin da ya saba wa gaskiyan nan kuma da kaji na faɗa, mafi yawansa Shi'a ne suka ƙirƙiro shi. In ji wa? In ji Malam Gazali. Yace Shi'a ne suka ƙirƙiro mafi yawan waɗannan abubuwan tarihin da su da Khawarijawa. Sai ya ce wa arbabil fuduli alkha'idina fi hadhihi alfununi, da kuma waɗanda yake yan ba ruwanmu ba su san ma ba su da hannu a komai, tarkace suka shiga abin da ba fannin su ba. Sai ce fa yanbaghi an tulazima al-inkara fi kulli ma lam yathbut, wajibinka abin da ya kamata shine ka lazimci inkarin duk abin da bai tabbata ba, duk abin da aka faɗa ba daidai ba to kai inkarin sa, kar ka yadda da shi. Wa ma thabata fastanbit bi lahu ta'wilan, abin da kuma ya tabbata an kawo maka riwaya ingantacciya cewa wani sahabi ya aikata abu kaza, to kai nemo masa ta'wili, saboda kyakkyawan zaton da ya kamata a ce ka samu. Domin waɗannan mutane ba wai fa irin kowa da kowa ba ne, mutane ne da Allah ya ba su a Qur'ani. Tunda Allah ya ba su a Qur'ani, maimakon ka ɗauko tarihi ka rusa Alƙur'ani da shi, gwanda kai kokwantan tarihin wanda kuma ya inganta a cikin tarihin, to kai masa fassara ka ce ba zai saba wa Alƙur'ani ba. Shi ne abin da yake nufi. So yake cewa Ina ne sai ce fama ta'azzara alaika faqul la'alla lahu ta'wilan. Duk abin da ka kasa masa ma fassara, to ka ce la'alla dai su suna da fassara, ni ba zan shiga da bakina in soke su ba, saboda wannan abin da kawai dan an ruwaito mini, ga Bukhari ya ruwaito wane ya zagi wane, ai gashi nan sahabban su suke tsine ma kansu, kawai sai kai kuma ka ɗauka kai ma ka tsine musu. Sai ka ce a la'alla wannan yana da ta'awili wanda ni ban sani ba, sai ka kama bakinka. Ga wata ka'ida da nake so in karanto daga maganarsa, me haƙuri. Sai ce wa'alam, ka sani, annaka, cewa kai, fi hadhal maqami, a wannan matsayi, baina an tusi adh-dhanna bi muslimin wa tat'ana alaihi, ka shiga wani tsakiya ne, ko dai ka muna na zato ga wani musulmi kuma ka soke shi, wa takunu kadhiban, kuma ka zama makaryaci a cikin hakan, au ko kuma tuhsina dhanna bihi, ka kyautata masa zato, wa takuffa lisanaka, ka kame harshenka, an ta'ani, daga suka, baka soke shi ba, wa anta mukhti'un, ya zama kuskure kai. Ban sani ko kun gane me yake nufi. Waɗannan abubuwan da yake faɗa shine da a zo abubuwa ne guda biyu, ko dai ka saki harshenka ka soki mutum kai masa mummunan zato, ya zama cewa abin nan da kai, wato mutumin nan da ka soke shi bai cancanci sukan ba, saboda me? Abin da aka kawo na labarin ƙarya ne, ya zama cewa ka yi ƙarya kenan, ka soki mutumin da bai cancanci a soke shi ba. Mun gane wannan? Gefe na biyu shine ya zama ka kyautata masa zato, ka ƙi sukansa, ko da akwai dalilin da zai sa ka soke shi ta hanyar isnadi sahihi, an ruwaito wata magana, sai ya zama cewa ka kame bakinka ba ka munana masa zato ba, sai akalla abin da za a ce shine ka yi kuskure. To da kai kuskure da kai ƙarya, wanne ne ya fi? Wanda kai kuskure. Kun gane wannan ko? Wannan ka'idoci ne na malamai cewa da ka zo ka soki sahabban nan bisa ba ka da tabbas kuma ƙarya kai, gwanda a zo a ce ka rufe bakinka ka ƙi sukan su, in ma sun cancanci sukan to ka yi kuskure baka soke su ba. Kun fahimci wannan abin? Wanne ne ya fi sauƙi? Kuskure ya fi sauƙi akan ka yi ƙarya ka soke su ba su cancanci abin nan ɗin ba. To insha Allah za mu sa alama nan, darasin gaba a nan gurin za mu tashi, da kuma akwai maganar Shehu Abdulkadir duk ya kawo mana a nan, yawa, da maganganunsa akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sauran malaman ɗariƙun sufaye, za mu zo mu ji insha Allah. Muna fata Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbai da ahlul baiti. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi rayuwar mu akai. Allah maɗaukaki muke roƙo ya shiryar da wanda bai shiryu ya fahimci wato wannan hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها.